Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Yau kuma ga mu da shiri kamar yadda muka alkawarta muku, wato kamar yadda muka yi muku alkawari cewa za mu kawo muku bayani kuma nan gaba akan kabewa, bayan mun gama bayani akan fa'idar zoɓo ga lafiyar mu. To yau kuma insha Allah daga wannan channel namu mai albarka mai suna Komai da Ruwanka MMY, za mu kawo muku bayani akan fa'idar kabewa ga ainihin lafiyar mu. A binciken magunguna, ita ma kabewa Allah ya yi mata baiwa da yawa da take taimakawa jikin ɗan adam ya samu ingantacciyar lafiya. Kuma mun san cewa kabewa ba ta da wuyar samu, hakanan ba ta da wuyar sarrafawa, kamar yadda muka ce shi ma zoɓo ba shi da wahalar samu ko sarrafawa. Ga kuma Allah ya hore mata, ga kuma Allah ya hore mana ita, ba ta da wata tsada, kamar yadda muka ce ba ta da wuyar sarrafawa, don kuwa ana miyarta ko a dafa ta, kuma za a iya soya ‘ya'yanta ko a ɓare a ci hakan nan. Yanzu dai ba tare da wani ɓata lokaci ba, ga amfanin kabewa. Gyaran fata, wato gyaran fata. Saboda baiwar da Allah ya yi mata tana, wato saboda baiwar da Allah ya yi mata, wato ita kabewa na gyaran, tana iya gyaran fata, har wasu masana na yi mata kirari mai da tsohuwa yarinya. Wannan haɗi da za mu bayyana a ƙasa yana kare fata daga zafin rana da ke wa fata illa, ya sa ta ta yi sumul a bar sha'awa. Ga yadda abin yake: a samu ruwan kabewa kamar kwatar kofi, wato ɗayan kwai, sannan a samu ɗanyen kwai guda ɗaya, cokali ɗaya na zuma da cokali ɗaya na madara. A cakuɗa a shafa, sa'annan a bar shi tsawon minti 20, a wanke da ruwan ɗumi. Ki aikata ko ka aikata haka, za ka ga abin mamaki ko za ki sha abin mamaki. A yi haka sau uku duk sati. Amfanin kabewa na biyu, amfanin kabewa na biyu, taimakawa masu ciwon siga. Taimakawa masu ciwon siga. Tana taimakawa masu ciwon siga ta wajen rage yawan glucose, sannan kuma ta ƙara yawan insulin da jiki ke samarwa. Amfanin kabewa na uku, amfanin kabewa na uku, tana ƙunshe da wasu sinadarai da ke rage yawan cholesterol a jikin ɗan adam, wanda hakan ke taimakawa zuciya, wato ƙara ƙwarin ko ƙarfin ko lafiyar zuciya. Amma wannan yana ƙunshe ne a 'ya'yan na kabewa, don haka za a iya ɓare shi ana ci, wato 'ya'yan kabewa, don samun ƙarin lafiyar zuciya ɗin. Amfanin kabewa na huɗu, rigakafin cutar daji. Amfanin kabewa na huɗu, rigakafin cutar daji. Duk abincin da ke ɗauke da wani sinadari da aka kira da beta carotene na baiwa jiki kariya daga cutar daji. Wannan bayani ya fito ne daga cibiyar bincike akan cutar daji ta ƙasar Amurka, kuma an tabbatar da kabewa na ƙunshe da wannan sinadari mai yawa. Amfanin kabewa na biyar, maganin gajiya. Amfanin kabewa na biyar, maganin gajiya. Sinadarin potassium na taimakawa wajen wartsakewa daga gajiyar da ake fuskanta wajen aikace-aikacen yau da kullum. Ita kuma kabewa na ƙunshe da wannan sinadarai. Shan kofi ɗaya na dafaffiyar kabewa na sawa, wato na sawa a ji garau. Amfanin kabewa na shida, bunƙasa garkuwar jiki. Amfanin kabewa na shida, bunƙasa garkuwar jiki. Don samun garkuwar jiki mai ƙarfi sai a juri shan kabewa, don kuwa an tabbatar da tana da sinadarai da ke ƙarfafa garkuwar mutum da take fatattakar ƙwayoyin cuta. Amfanin kabewa na bakwai, amfanin kabewa na bakwai, ƙara sha'awar jima'i ga ma'aurata. Yayin ‘ya'yan kabewa na ƙunshe da sinadarin zinc, wanda masana suka bayyana cewa 1/4 na cikin kofi, wato 1/4 na cikin kofi na ƙunshe da 17, wato 17% na abin da mutum ke buƙata na wannan sinadari a kullum, wanda hakan ke ƙara sha'awa ga namiji. To, masu sauraro, muna fatan za a rinƙa jarrabawa don amfana wato da dukkanin bayanai da muke kawowa daga wannan shirye-shirye namu a wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY.